أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya tare da jinjina da yabawa sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya hada fuskokin ma daidai wannan lokacin. Muna jaddada ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka. Insha Allah ta'ala, kamar yadda muka sanar, Munir Adam Koza amsa cikin addinin Musulunci a Qur'ani, a sunna, kamar yadda ka jahilci Qur'anin da kuma sunna a mahallinta, gudun kar mabiya su rudu cikin Qur'ani su bace, su ajiye Qur'ani a ba mahallinsa ba, su ajiye sunna a ba mahallinsa ba, su yi wa addini gurguwar fahimta. Muka ga wajibi ne mu baka amsa tun da safe kafin yamma tai. Wani amsa da za mu baka don musulunci ne, don ka taba janibin musulunci, sannan don ka taba janibin sunna, don ka ajiye hadisi ba a gurinsa ba, don ka ajiye sunna abin na aya ba mahallinta ba, don ka kawo babu ka sa wa Qur'ani, don akwai na cikin Qur'anin ka cire. Shi ya sa muka ga wajibi ne mu baka wannan amsa, amma ba don Balalau ba ko kaɗan, don abun da Sheikh Balalau ya faɗa ya shafi addini, ya shafi sunna, ya shafi maganganun magabata. Sannan abun da kai ka kawo na aya da hadisi ba mahallinsa ba ne. Muka ga wadansu sun fara ruduwa tun da safe, suna ga ba su san hilan da ku 'yan bid'a kuke da shi ba. Kuna da dabara wajen hallaka al'umma. Da yawa suna ga kamar wai kai a nise, a cikin ruwan sanyi kai, ba cin mutunci, ba cin zarafi. Haka suke gani, ba cin zarafi, ba cin mutunci, magana a nise. Haba mala, wannan in baka san bid'a ba ne. Idan baka san bid'a da 'ya'yanta ba, za ka faɗi hakan, tunda ka jahilci matsalar. Amma muka ga bari mu yi adalci a mizanin shari'a, mu ji maganan Balalau ɗin, mahallin da ya dace da Qur'ani da hadisi da yake faɗi, mu ji kuma taka ɗin abin da kake faɗi, mu gwada mu ga wanne ne ya dace da Qur'ani ya kuma dace da hadisi da maganganun malaman da suka gabata, wanne ne. Duba da haka, kar mu ajiye takan ma kaɗai a ga rashin adalci ne, sai muka buƙaci na Balalau ɗin, mu ɗauko na Sheikh Balalau ɗin ma da mu haska duniya ta kalli tashin. A ban manta hula ba, mala bala abuna zafi ne bana so. To duba da haka, mu ji tashi mata farko tukuna, mu ajiye nashin a mahalli, sai mu kunno naka duniya ta kalla insha Allah. Bari mu ji na Sheikh Balalau kafin mu zo kan naka.
In ka ga masallaci tsakanin magariba da lisha ana wa'azi, kar ka haɗa ɗaya da biyu, masallaci na ahlus sunna. Ba waɗanda suka zo su rayar da zukatan mutane, su rayar da al'umma, su komar da mutane zuwa ga bautan Allah shi kaɗai kamar ahlus. Sauran 'yan bidiya da wuya ka ga masallatan su ana karatun wato karantarwa. In ka ga masallaci tsakanin magariba da lisha ana wa'azi, kar ka haɗa ɗaya da biyu, masallaci na ahlus sunna.
Ba waɗanda suka zo su rayar da zukatan mutane, su rayar da al'umma, su komar da mutane zuwa ga bautan Allah shi kaɗai kamar ahlus sunna. Sauran 'yan bidiya da wuya ka ga masallatan su ana karatun wato karantarwa na addini, za ka samu shiru, ko ka samu ana wani zikirin da ya saba wa karantarwar Alkur'ani da sunna. Amma waɗanda suke raya zukatan mutane, su taɓa su, su mai da su ga Allah, kuma kullum ahlus sunna ƙoƙari suke kasan Allah, kasan Allah, kasan matsayin Allah, kasan matsayin manzon Allah.
Ban sani ba jama'a, muryan yana fita ne ko baya fita? Ina so in san muryan, kamar ina jin muryan baya fita yadda nake so ya fita. Da Allah ku rubuta min muryan yana fita yadda ya kamata. Ana jin sa? Ana jin muryan sosai ne? Ina so mu ji muryan ya zama na Sheikh Bala Lau yana fita yadda ya kamata sosai. Da Allah in yana fita kuna ji mai kyau, ku rubuta mun, ku zana mun dan kara farawa har yanzu. Da Allah ku rubuta mun idan muryan yana fita yadda ya kamata na Sheikh Bala Lau a yayin da muka kunna. Oh, to shikenan. Zaharaddin, jazakumullahu khairan. To bari mu kara kunna.
In ka ga masallaci tsakanin magariba da lisha ana wa'azi, kar ka haɗa ɗaya da biyu, masallaci na ahlus sunna. Ba waɗanda suka zo su rayar da zukatan mutane, su rayar da al'umma, su komar da mutane zuwa ga bautan Allah shi kaɗai kamar ahlus sunna. Sauran 'yan bidiya da wuya ka ga masallatan su ana karatun wato karantarwa na addini, za ka samu shiru.
Kaga
Ko ka samu ana wani
kun ga farko abin da yake magana, ya ce idan ka ga masallatayya, jazakumullahu khairan, suna koyar da tauhidi, suna koyar da addini bayan magariba zuwa isha, masallatan ahlus sunna ne, haka ya ce. Sannan kuma sauran yan bid'a, haka ya faɗa. To fadinsa sauran yan bid'a, dan Allah ya ce yan tijaniya? Ya kama sunan tijaniya a ciki, cewa ya sauran yan bid'a. Amma da shike ku dama ku kun san ku ne yan bid'a, da sai kuka kinkima wa kanku, wai kun ce ya zarge ku, wai kun ce ya caccake ku. Ya kama sunan ku, ya ce yan tijaniya. Me yasa ba ku masa adalci? Cewa ya saura yan bid'a, cewa ya saura yan bid'a kawai, da zaran cewa ya yan bid'a fa, kawai na ga yan bid'a na gaba ɗaya fa sun fara sa wani magana a shafukan su, wai da shi baya cin mutunci, yanzu ya fara cin mutuncin su. Da Allah ya kama sunan ku? Da shi ke dama kuma kun sani da zaran an ce yan bid'a ku ne kawai. To shi cewa ya sauran yan bid'a, ko yana magana kan raya masallatai wajen koyar da karatu, nan yake magana. In kaga ana kira mutane zuwa ga addini, ana koyar mutane tauhidi, to ya ce masallatan ahlus sunna ne. Yace sauran yan bid'a, bari ku ji sauran yan bid'a me suke yi.
Addini za ka samu shiru, ko ka samu ana wani zikirin da ya saba wa karantarwar Alkur'ani da za ka samu shiru, ko karantarwa na addini za ka samu shiru, ko ka samu sauran 'yan bidiya da wuya ka ga masallatan su ana karatun wato karantarwa na addini, za ka samu shiru, ko ka samu ana wani zikirin da ya saba wa karantarwar Alkur'ani da sunna. Amma waɗanda
Kun ji cewa za ku ji su shiru, ko kuma ka ji zikirin da suna ambatan zikirin da ya saba wa Qur'ani da hadisi. Kaga yanzu kenan ba yana korin zikiri ne a masallatayya ba, a'a, bai faɗi haka ba. Cewa ko ka same su suna koyar da zikirin da ya saba ma Qur'ani da hadisi, balle ka kawo mata dalilan zikiri a masallatayya. Ba inda ya kore zikiri a masallaci, shi ya kore ana koyar ko ana yin zikirin da ya saba ma Qur'ani da hadisi. Abinda ya faɗa kenan. Bari mu mai baya kuje, bari mu mai baya kuje.
Ne zuwa ga bautan Allah shi kaɗai kamar ahlus sunna. Sauran 'yan bidiya da wuya ka ga masallatan su ana karatun wato karantarwa na addini, za ka samu shiru, ko ka samu ana wani zikirin da ya saba wa karantarwar Alkur'ani da sunna.
Kun ji ko? Kun ji ko? Ko ka ji shiru ba sa kira mutane zuwa ga tauhidi, ko ka ji suna yin zikiri da ya saba wa Qur'ani da hadisi. Kaga abin da yake magana kenan, zikirin da ya saba wa Qur'ani da hadisi shi yake magana akai, ba wai ya kore zikiri mana masallatai gaba da kakaf. Na biyu kenan, mu je na uku.
Amma waɗanda suke raya zukatan mutane, su taɓa su, su mai da su ga Allah, kuma kullum ahlus sunna ƙoƙari suke kasan Allah, kasan Allah, kasan matsayin Allah, kasan matsayin manzon Allah. Yan bid'a kuma kullum ƙoƙarin su karamomi na waliyai, a san waliyi ne kaza, waliyi ne kaza. Ƙoƙarin su nan kai ga wancan waliyi, a dawo da kai waliyin garin ku, shi ma ka so mishi hidima. Ko a ce ai jikan annabi. Ah, kwanan ma mun gani ko sarauniya ma ta ce ita ma tana cikin jikoki da ake tsammani jikokin annabi, sarauniyar Ingila.
Kaga nan sai dai ka ji ba sa kira mutane zuwa ga tauhidi, zuwa ga sunnan annabi, sai dai ka ji maganan karamomin waliyai kaza kaza. Kaga na abu da yake magana bai kama sunan ku ba. Da shi dama ka ce mai kara haka ba ya raba fadan huta. Sannan kuma yana magana, kaga a nan kwanan nan Elizabeth ma ta ce ita ma jika annabi ce. Me yake nufi? Yana nufin kowa yana iya ayin kasancewarsa jikan annabi ne inda yake magana tukuna. Amma kai ka zo ka ce wai ko kafiri ne, ko kafiri ne, inda jikan annabi ne, wai ya girmama shi dole ne. Wa ya faɗa maka wani addini hakan? Bari mu ga jin Balalau tukuna, bari mu ga majin shi.
Saboda haka har mata ce a riga kai ta, to Allah ya shirye ta. Saboda haka ai ba mai kin jikan annabi. Jikan annabi abin so ne, jikan annabi abin alfahari ne, jikan annabi abin ƙauna ne.
Kun ga jama'a, cewa yayi fa jikan annabi abun so ne, jikan annabi abun ƙauna ne. Kun ji wani magana ya faɗa? Jikan annabi abun so ne, jikan annabi abun ƙauna ne. Ya faɗi wannan magana, kun ji, ka ji faɗa kunninka, amma ka je ka masa ayan ƙauna jikan annabin. Dama shi yana magana akan kar a kaunaci jikan annabi ne. Ya yarda da kansa, ya ce jikan annabi abun so ne, haka ya faɗa. Jikan annabi abun ƙauna ne, amma cewa yayi waye ya ce a bisu nan yake magana, ba wai yana magana kan ƙauna jikan annabi ba ne. Cewa yayi waye ya ce a bisu, shehunan naku da kuke cewa jikan annabi ne, to in ma jikan annabi ne din waye ce a bisu nan yake magana. Balle ka kawo masa ayan ƙauna jikan annabi, tunda ka jahilci me yake magana. Zuciyar naka datti ya toshe ma zuciya, baka iya fahimta me ake magana ma tukunna nan kafin ka istidlal da aya. Ya yarda da ana ƙauna jika annabi, haka ya faɗa da bakinsa. Yanzu kaji, bari kara kunna ku ji.
Ta ce ita ma tana cikin jikoki da ake tsammani jikokin annabi, sarauniyar Ingila. Saboda haka har mata ce a riga kai ta, to Allah ya shirye ta. Saboda haka ai ba mai kin jikan annabi. Jikan annabi abin so ne, jikan annabi abin alfahari ne, jikan annabi abin ƙauna ne.
Da Allah baka ji wannan ba yanzu? Jikan annabi abin so ne, jikan annabi abin alfahari ne, jikan annabi abin ƙauna. Duk wannan yanzu baka ji ba ka masa ayar son jikan annabi? Da Allah baka ji wannan gaba ɗaya ba?
To Allah ya shirye ta. Saboda haka ai ba mai kin jikan annabi. Jikan annabi abin so ne, jikan annabi abin alfahari ne, jikan annabi abin ƙauna ne. Amma wa yake ka bi shi? Jikan aka aiko ko manzon Allah kakan? Qur'ani cewa yake yi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Kuna da kyakkyawan abin koyi ga manzon Allah. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba ya Muhammad sai zuwa ga duniya gaba ɗaya. Kenan ba aiko ƴaƴan annabi ba ko jikokin annabi, annabin aka aiko. In ana son a zauna lafiya, a bi annabi. Wa in tudi'uhu tahtadu, in kun mishi da'a, kun mishi biyayya, za ku shirya, inji Allah. Saboda haka ya ku ƴan uwa musulmai, ku je masallatan ahlus sunna, ku riƙa sauraron karatu, kuna neman sanin Allah. Malaman sunna su suke ƙoƙarin nuna muku matsayin Allah, ba matsayin su ba, ba ku girmama su ba, ku girmama Allah, ku girmama manzon Allah.
To jama'a, mun ji na Sheikh Bala Lau duka, kun ji ko? Kun ji na Sheikh Bala Lau maganarsa gaba ɗaya? To ga bari mu koma na Munir Adam Kozarin game da wannan maganar. Ga ci nan mun ji na Bala Lau gaba ɗaya, mun ji kai naka. Bari mu ji a ciki akwai aje aya a inda ba gurinsa ba, aje hadisi a inda ba gurinsa ba. Bayan na gama zan buɗe layin kira. Bayan na gama zan buɗe layin kira. Wanne ne karatu tsakanin nashi da na Sheikh Bala Lau?
Ko tsakanin nashi da nawa wanne ne karatu? Ka iya bugowa. Bari mu ji nashi. Ai shi karatu da zaran ka ji shi zaka san karatu ne a gurin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفن.
Kun ga nan? Wannan shirka ne. A mukaddima mun kai shirka. A mukaddima ma shirka ne. Faɗinka ya himmata shaykh ihdiri lana bi hadal mahdari, wannan shirka ne. Kuma wannan shine abun da Inyasi da Tijjani suka aza ku a kai. Ku kira himman shehu a sanda kuke bukatan agaji. Ya himmata shaykh ihdiri lana bi hazal mahdari, shirka ne. Wanda ya haifi ya raga wannan ba shirka ba ne, shi ma yana buɗe ya bugo. Wannan mukaddiman kenan. To yanzu wanda zai buɗe mukaddima da irin wannan salo na shirka, wai shine zai iya ajiye magana aya ar hadisi a mahallinsa? Mu je zuwa.
وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, a gurguje cikin ‘yan mintoci kaɗan, wani saƙo ne zan tura zuwa ga shugaba a Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna yankin, ko in ce ɓangaren Kaduna. A hakika na so a ce ba ta wannan kafa na isar da saƙona zuwa gare shi ba. Na so a ce na yi magana da malam, to amma yanayin zuruf, ina ganin yanayin uzurori ya sanya ban samu damar yin magana da malam ba.
Ka ji ba? Wane irin zuruf ne? Bai baka daman ka kira shi da waya ba, amma ya baka daman ka kunna wa kanka kyamara, ka zauna ka yi magana kansa kusan mintuna. Don girman Allah, wane zuruf ne? Kawai shine zancensa an sake ta ne a social media. Ka kira shi ta kasa bai yiwu ma, saƙon ba zai kai inda kake buƙata ba. Shine kawai ka haska wa kanka kyamara don ka hau kan shi ka wuce. Wannan shine magana na gaskiya kenan. Baya ga haka, bayan ka kawo wannan zancen na nuna kai yanzu baka magana akan zarginsa da ake da kuɗi. Wai kana cewa kai din ba za ka faɗi haka ba, amma ‘yan uwanka suna magana ne a kansa, wai ya fita ya wannan maganan na raya masallatayya na Ahlus Sunna, wai ya fita ya faɗa ne saboda karkatar da hankulan al'umma. Wai saboda karkatar da hankulan al'umma akan zarginsa da ake da cin kuɗi. Wannan ko don shi yake yi, ba don shi yake yi ba, shi ne ya yi magana a cikin karatunsa. Kawai dai zuciyanka ya so ya tabo nan gurin, kai ma ka tabo nan gurin, in ba haka ba, an kansu masa raddi kai tsaye, abun da kake so kai magana kansa, kai zaka tafi, nan zaka tafi. Ba sai ka kawo wannan topic din ka sa nan gurin ba. Wai kai ba shi don shi zaka yi ba, amma ya kawo magana a gurin to? Me ya kawo wannan din a wannan mahallin? Kai da kake da salon magana, me ya kawo magana a wannan mahallin? Mu je zuwa tukuna.
Kuma Allah ya sanya wannan da'awar tashi sai ta samu karbuwa har a duniya, aka yi wata muwafaka. Ba ina cewa abin da ya faru a Rabita saboda maganar Ita mutum mai girmama mutane ko da sun saba da sha fahimta muna, saboda na san akwai mutanenmu da suke da zafi sosai, a kila in sun tashi ba irin wannan martanin za su ba. So ban so a daidai wannan gabar da muke sa al'ummar musulmi su haɗu kuma mu ba da ƙofa, saboda wata jagora irin ka yayi wata magana, a ba da ƙofa ga wasu daga cikin musulma su kausa harshe, in ya so shirin da ake na haɗuwar al'ummar musulmi ya fara samun.
Kaga nan ma ka zarge shi, nan ma ka ce kai ba za ka ce ba ya fita ya yi magana ne don karkatar hankulan al'umma akan wancan maganan Dan Bello. Amma kuma ka ce yana magana ne akan wai Professor Makari, guguwan da ya tabo ya tashi yanzu na haɗa kan al'umma. Wai Rabita yanzu ta marawa Makari baya game da matsalar haɗa kan al'umma. To shi Bala Lau da yanzu tun da baya son haɗuwan kan al'umma shine ya kawo wannan maganar. Da Allah baka zarge shi ba nan din? Ka kawo ci a can, ka zo ka mai a nan, ka ɗaure mutum zani a kasuwa, ka zo ka ɗaure kunce mai zani a kasuwa, ka zo ka ce da ka ɗaure mu a gida, baka ci mutunci ba har yanzu. Mu je nan, duk ba shi ne mahallin karatun ba, mu je tukunna.
A tasgaro kenan ko insha Allahu bakin rai bakin fama, kamar yadda Sheikh Ibrahim Makari ya faɗa, bakin rai bakin fama, sai mun ga al'ummar musulmi ta haɗu, muna kan wannan bi iznillah tabaraka wa ta'ala. Amma da yake ba haɗin baki ba ne ake yi, haɗin kai ne ake yi. Wannan ba yana nufin kuma idan mun ga wani ɗan uwa ya sauka daga layi mu kirawo shi da girmama shi, abu kaza da ka faɗa kuskure ne, saboda ai ba haɗin baki ba ne muke so a yi, balle a ce kawai za a yi rufa rufa ko wani ya yi kuskure a ce shikenan an bar shi saboda kar a yi magana. Abu na biyu da zan magana shine abin da ka faɗin ba haka ba ne. Cewar da kai, da dukkan girmamawa Sheikh, cewar da kai masallatan ahlus sunna, wato in an ce ahlus sunna ku kenan, to na so ka ce masallatan yan izala, masallatan yan izala.
Kaga yanzu me yasa ba shi ahlus sunna? Da ya kamata ya ce yan izala, tunda yanzu kuma din ahlus sunna ne. Kaga in ya ce ahlus sunna har da ku a ciki. Saboda haka da ya ce yan izala da ya ware. Yanzu tsakanin shi izala ya ce da kansa ahlus sunna da kai tare kamar batijani a tare kamar tijaniya ka ce da kanka ahlus sunna, dan girman Allah a babin adalci wanne ne adalci? Kuma wa ya gaya maka izala ba sunna ba ahlus sunna ba ne ba? Ahlus izala wata ta'ifa ce daga ahlus sunna, wata firka ce, ta'ifa ce daga ahlus sunna. Kajewa duk dai nan ba shine mahallin ba, mu je gurin bagiren karatun tukuna.
Su ne kullum a raye saboda su ake karatuttuka, amma masallatan waɗanda ba ku ba wai duk sun mutu. To ai shek, shi mutuwar masallaci da rayuwar masallaci, Alkur'ani da sunna sun faɗa mana da me masallaci yake rayuwa.
Yawwa, yanzu ka zo wajen, yanzu ka zo wajen, tunda ka taba Qur'ani, yanzu ka zo wajen, yanzu ne ka taba mu, ka taba sunna, yanzu ka taba mu. Qur'ani da sunna sun yi magana yanda za a raya Qur'ani, za a raya masallaci. Qur'ani da sunna kace sun yi magana yanda za a raya masallaci. Wato ba maganan Bala Lau cewa koyar da addini a masallaci, kira zuwa ga abi Allah, kira zuwa ga abi annabi a masallaci ba shine raya masallaci ba. A'a, ai Qur'ani ya koyar. Kuma bayan wannan kenan ko? Kuma bayan a zuwa koyar da kadaituwan Allah, a kira zuwa ga Allah, a kira zuwa ga sunna, ba shi ba ne yanzu. A'a, ko wanda Qur'ani ya koyar ko? Muna jinka, wanne ne Qur'ani ya koyar?
Ba da karatu masallaci yake rayuwa ba. Ba da
Ba da karatu yake rayuwa ba. Mu je zuwa.
Ba da karatu ne kawai masallaci yake rayuwa.
Ka gyara kawai, wato akwai karatu a cikin mabashi kawai ba.
Ba karatu ɗaya daga cikin abubuwa guda uku ne da ake raya masallaci da shi, kuma shine number 3, ba shine first ba, ba shine second ba, shine third.
To ni zan nuna maka shine first. A inda zaka kawo ma shine first, a aya zaka karanta ma shine first. Kaga masalan ka kenan, baka fahimta me kake faɗa. Mu je da zuwa.
Yadda Alqur'ani ya jera su, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jera su. Alqur'ani ya jera mana, ya faɗa mana da me ake raya masallaci.
Yawwa, yanzu zai kawo aya. Yanzu Qur'ani ya faɗa da me ake raya masallaci. She Bala Lau yana iddiyayin raya masallaci koyar da addini a ciki.
Shi ko wannan yanzu a'a ba shi bane, akwai wani abun da ba shi ba a Qur'ani raya masallaci wanda shi yake nufi, wanne ne?
Ya faɗa zikiri da sallah.
Yawwa, kaga Qur'ani ya faɗa abun da za a raya masallaci shine zikiri da sallah. Shi ko Bala Lau yana maganan raya masallaci, kira mutane zuwa ga addini, kira mutane zuwa ga kadaita Allah da Annabi sallallahu alaihi. Shi ko wannan ya ce a ba shi bane, zikiri da sallah. Zikiri da sallah wannan Qur'ani yake magana akai. Kun ga saban na Bala Lau kenan, zikiri da sallah haka ya ce. Bari sai ka je ayan tukunna mu nuna maka ba haka bane. Bari ka je ayan da bakinka.
Ba da karatu ne kawai masallaci yake rayuwa ba. Karatu ɗaya daga cikin abubuwa guda uku ne da ake raya masallaci da shi, kuma shine number 3, ba shine first ba, ba shine second ba, shine third. Yadda Alqur'ani ya jera su, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jera su. Alqur'ani ya jera mana, ya faɗa mana da me ake raya masallaci, ya faɗa zikiri da sallah, zikiri da sallah. Fi buyutin azina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salah, an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakah. Kaga wannan Alqur'ani ya faɗa mana raya masallaci ana raya shi da zikiri da sallah da zakka. A nan Alqur'ani yake faɗa.
Kun ji ko? Wannan aya na ɗaya na zai kawo, akwai aya gaba zai kawo, akwai hadisi zai kawo. Fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis sala wa ita'iz zaka yakhafuna yawman tatakallabu fihi alqulub wal absar. Yanzu wannan aya a matsayin dalili na cewa ba da koyarwa ke raya masallaci ba, a da zikiri da sallah. A nan aya ko kace da ba da zakka. Zikiri wato raya masallaci shine a yi zikiri, a yi sallah, a ba da zakka, da nan ake raya masallaci. To ayanka na ɗaya bari mu ajiye ta. Fi buyutin azina Allahu an turfa'a. Na ɗaya kenan, mun samu ayanka na ɗaya na wanda kake suka saba wa Bala Lau kanta. Bari mu ji akwai wani ne?
Sai muka ji hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari da Muslim, ruwayar Anas da wani shi, shahararren hadisi na kissar wanda ya zo yayi bawali a masallaci. An zabure shi, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, kar ku hana shi, ku bar shi ya kare. Suka ya kare, ya suka yace da ya kare, Annabi alaihi salatu ya ce ku ɗauko gugar ruwa. Aka ɗauko ruwa aka zuba, sai kaga wannan gugar ruwan guda ɗaya ya magance wannan. Shi kuma sai Annabi ya kira wannan balaraban ƙauye, sai ya ce masa inna hadhihi almasajida la tasluhu li hadhihi albawl wal qabr, innama buniyat lizikri was salati wa qira'ati alquran. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kaga shi masallaci ba a gina shi dan wannan abun da ka zo kai ba, ba gina masallaci dan ayi bawali ba, ba gina masallaci dan a sa kazanta a cikin shi ba, an gina masallaci dan abu guda uku. Sai manzo Allah ya fara faɗin na farko wanda Alqur'ani ya faɗa: fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Sai manzo Allah ce inna ma buniyatul masajidu lidhikri. Alqur'ani ce wa iqamis sala, sai manzo Allah ce was salati. Annabi alaihi salatu wasallam sai ya kara ce wa qira'atul Qur'an. Anan wani da wuri sai fara cewa ai wannan azzikir din da Alqur'ani ya faɗa da azzikir din da manzo Allah ya faɗa ai shine karatun Alqur'ani da karantarwa. Sai mu ce maka a'a, manzo Allah ya bambanta, ya ce lizikri was salati wa qira'atul Qur'an, dan a gaya maka qira'atul Qur'an ba ita ce wancan zikirin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa da fari ba.
Kun gani? Yanzu anan yana ƙoƙarin alakanta tsakanin ayan da ya kawo da wannan hadisin Annabi sallama. Inma hadhihi almasajid buniyat lidhikri was salati wa qira'ati alquran.
To idan ma muka hada alaka tsakanin aya da hadisi, yanzu huɗu ne, ba ma uku ba ne. A can ka kawo ita zaka, ba da zaka ma ka faɗa. Yanzu ana an fara an karara katun Qur'ani, yanzu sun zama biyar ma kenan, ko sun zama huɗu ma kenan. Sannan kuma kana ƙoƙarin cewa annabi gashi ya faɗa, ya ce buniyar ina hadil masajid buniyar lizikri, kaga shine lamba 1, wasala lamba 2, wa qira'atul Qur'an lamba 3. Idan wani yake da kai zikirin nan fa karatu ake nufi, sai ka ce ai annabi ya raba cewa ya zikiri da sallah da kuma karatun Qur'ani, kenan wannan zikirin ba shi ba ne karatun Qur'ani. Ƙwarai haka ne, wallahi ba shi ba ne karatun Qur'ani, kuma ba wanda kake nufin ba ne, kuma ba wanda kake nufin ba ne. Mu je zuwa ka gama gaban nan tukunna, ka gama tukunna gaba.
To don haka ne sai mu ɗauki cewa ashe da aka ce zikiri, wannan zikirin dai, zikirin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fito ya iske sahabbai, hadisin Muslim, ya iske su suna zaune suna ambatan Allah, ya ce
Yawa, yanzu fassara hadisi da hadisi kenan. Wannan zikirin da annabi ya faɗa a nan shi ne wanda annabi ya tarar da mutane a masallaci halkan zikiri. Don shi annabi ya ce masallatai aka gina su. Yanzu kana ƙoƙari ka kawo hadisi ka fassara zikirin da annabi yake nufi a nan shine halkan zikiri a masallatai. Mu je ka tukunna ka kawo.
Me ku zaunar da ku? Suka ce mun zauna muna ambatan Allah, muna gode masa akan shiryar da mu da ya zuwa ga addini. Ya ce ku rantse ba abin da ya zaunar da ku sai wannan. Suka ce mun rantse ya Rasulullah, ba abin da ya zaunar da mu sai wannan. Ashe halakar zikiri tun zamanin manzon Allah sahabbai suka fara. Manzon Allah da ya fito ya ce, ya tambaye su, suka ga mai ga dalili, ya sanya su su rantse, suka rantse. Sai ce ban nemi ku rantse dan ina tuhuman ku ba, a'a, na nemi ku rantse ne saboda Jibrilu ya zo min ya ce min ku ne Allah yake mala'iku gori da irin ku. Ashe kaga ashe halkan zikirin nan dai ba karatun Qur'ani ba. To idan ku karatun
To ka fassara hadisi da hadisi, halka ce ta zikiri ake nufi. Wato wannan shi ne wanda annabi ya tabbatar wa sahabbai, halkan zikiri a masallataya, don shaga gina masallaci halkan zikiri. Wannan hadisin da ka kawo shi ma da kansa hujja ne na Sheikh Balalau, wallahi hujja ne a kanka, ba hujja ne gare a wajenka ba. Kamar yadda ayan da ka kawo fi buyutin hujja ne a kanka, ba hujja ne gare ka ba. Haka hadisin nan hujja ne a kanka, ba hujja ne gare ka ba. Sai ka gama zan bi maka karatu insha Allah. Bari ka gama.
Qur'ani ma a masallaci shine mataki na uku. To ya karatun abin da ba Alqur'ani ba, wani littafi daban? Ashe karantarwa a masallaci ba shine mafi, ba shi ke raya masallaci ba.
Kaga ya kore ko? Karantarwa masallaci ba shine raya masallaci ba. Ku riƙe wannan gaban. Karantarwa masallaci ba shine raya masallaci ba, a halkan zikiri a masallaci shine raya masallaci. Kuma yana da riƙe ma'anan zikirin? Haba.
Haba Malam Munir.
Masallaci shine zikiri. Shi sanya Alqur'ani da ya faɗi ma rusa masallatai, bai ce an rusa dan an hana sallah ba, bai ce an rusa dan an hana karantarwa ba, sai ce an rusa dan an hana zikiri. Ya ce wa
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, subhanallah, ya Allah. A kai haba. A Malam Munir, Qur'ani bai faɗi haka ba Malam Munir. Wannan a Qur'ani babu gaba ɗaya wallahi. Ba wannan a Qur'ani, ya Allah. Wai ba a ce ba an rusa masallaci don ba a sallah a ciki. A don an hana zikiri. Ya Allah, aina wannan aya? Aina wannan aya? An rusa masallaci, Qur'ani ya ce an rusa masallaci don an hana zikiri a ciki. Ko wanda ba shi sallah ba ne ba. Mu je zuwa. Mu je zuwa, muna jin ka, bari ka karasa.
Rantse sai ce ban nemi ku rantse dan ina tuhuman ku ba. A'a, na nemi ku rantse ne saboda Jibrilu ya zo min ya ce min ku ne Allah yake mala'iku gori da irin ku. Ashe kaga ashe halkan zikirin nan dai ba karatun Qur'ani ba. To idan ku karatun Qur'ani ma a masallaci shine mataki na uku, to ya karatun abin da ba Alqur'ani ba, wani littafi daban? Ashe karantarwa a masallaci ba shine mafi, ba shi ke raya masallaci ba. Raya masallaci shine zikiri. Shi sanya Alqur'ani da ya faɗi ma rusa masallatai, Bai ce an rusa dan an hana sallah ba, bai ce an rusa dan an hana karantarwa ba, sai ce an rusa dan an hana zikiri. Yace wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahu an yadkhuluha illa khaifin lahum fi dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun alim. Ko ya ce duk azzalimai ba azzalimin da yafi kowa zalunci fiye da wanda yake hana zikiri a masallaci. Ashe sheikh, idan maganan gaskiya ake yi, maganan da Alkur'ani ya tabbatar, maganar da sunna ta tabbatar, shine duk masallacin da ake hana zikiri. Kuma ka ji lafuzin Alkur'ani da ya tashi maganar rusa masallaci, sai ce rusa masallaci shine hana zikiri, bai ce a hana.
Kun ji jama'a? Qur'ani ya ce rusa masallaci shine hana zikiri. Hai. Wannan ayan da baka kawo ta ba, wallahi Allah da baka kawo ta ba ya fiye sauƙi. Kaga wannan aya hujja ma mafi girma ne ba a kanka. Allah, hujja mafi girma a kanka. Kai, kaga fasara kake fasara wannan babu a ayan nan gaba ɗaya, babu a ayan nan. Sannan kuma fa bari ka gama tukuna, bari ka gama, bari ka gama maganganun malamai, bari ka gama tukuna, ka gama.
Sallah ba, bai ce a hana karantarwa ba, saboda yayi dilala zuwa ga irin masu fahimta irin taku. Yau idan ka zo masallacin Sheikh Balalau ka kunna loudspeaker za ku kuka yi jam'i, za ku yi sallah, ba za su hana ku ba. Kuka zo kuka ce za ku karantar, ba za su hana ku ba. Amma kuka ce za ku yi halka ku yi zikiri, za su hana ku. Sai Allah ce to duk masallacin da ake hana zikiri shine rusasshen masallaci.
Kun ga Allah ya ce, Allah ya ce. Da wallahi da baka ce Allah ya ce ba, da ka sha. In ka zo masallacin Sheikh Balalo misali yanzu, gace za ka yi sallah, ba za a hana ka ba. Amma an kace za ka yi halka ka yi zikiri, za a hana ka. Sai kace shine Allah ya ce a rusa. A ayar fa kuma da za a su bar kuɗin ku yi halkan zikirin, da shine rusa masallacin. Eh, da za su yarda ku zo ku yi halka nan na bid'a ku yi zikiri, da wannan shine ma'anan sa'afi kharabiha. A wani fassaran, fassara sai ma da kansa din ba wannan ake nufi ba. Har daga bakin malaman kuma ba haka ake nufi ba. Kai har Sheikh Ibrahim Inyas ba haka yake nufi ba. Kaga masalar? Mu gama, gama tukuna, ka gama, ka gama.
Shine wasu afi kharabiha. Rusasshen masallaci shine ba wanda ake hana sallah ban Alqur'ani, ba wanda ake hana karatun Qur'ani ko karantarwa ba in Alqur'ani, wanda ake hana zikiri. To yau dan Allah dan Annabi, wani masallaci ne a Najeriya idan zakirai sun zo sun ce da Allah a buɗe mana masallacin nan za mu ambaci Allah, sai ya ce a kar ku buɗe musu, ku hana? Wani masallaci ne a Najeriya? Ashe idan ana maganan Allah, masallatan kun da kuke jagoranta su ne rusassun masallatai. Masallatan mun da kuke ganin kamar sun rushe saboda ba a karanta Bukhari a yadda kuke zato, balle ma kuma ana karantarwa din. To ku kaddara ma ba a karanta, wanda kuke zaton su ne rusassun, Qur'ani bai ce su ne rusassu ba. Qur'ani ya ce wanda aka hana zikiri a ciki shine rusasshe. Da Allah, wani masallaci ake hana zikiri a Najeriya?
To kaga yanzu a nan a fassarar naka, naku ne ginan ne, na rusu ne rusheshe. Da mu je zuwa za mu zo ƙarshe.
Naka shugaba, ka sake bitar wannan karatun. Ina maka nasiha na ɗan uwana a musulunci, ni na yarda da musuluncinka kuma na yarda kai babban mutum ne. Wannan ma zalla ce, kuma daman ai.
Wai zallan daga waye kenan? Fari kuma duka duka shine zalla. Yanzu da haka na ba shine zalla ba.
Ai alkamalu lillah, ba dole ba ne a ce daman kullun sai ka zama kamili. Wannan ma zalla ce, muna fata ya zama shine kuskure ɗaya naka da za a kama na irin aibata wasu da muzanta wasu. Kar wani ya ji ina cewa so ɗaya na kai, kila wani ya ce daman ka ce wallahi ni ban ba, kunne na wannan bai ji mun ba, wannan ne kawai kunne na ya ji mun. Abu na gaba da kai magana cewa magana ahlul baiti, kai magana akai, ai maganan ahlul baiti akramakallah, ai alqur'ani ne mana wannan umarni. Qul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba illa.
Don girma Allah ku duba. Sheikh Balalau fa ya yi magana akan cewa fa son ahlul baiti dole ne. Kauna ahlul baiti akwai, haka ya faɗa cewa ya waye ce a bisu. Kai yanzu kana cewa ai Qur'ani ya faɗa ai qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Mawadda shine al mawadda shine abisu, al mawadda shine abi ahlul baiti.
Shi yanzu da wannan ayar kake kafa wa balalan hujja akan bin ahlul bait ko bin shugabanninku ko bin malamanku a matsayin su ƴan su ahlul bait suke, su dangi ne na ahlul bait ko kuma su zuriya ne daga ahlul bait? Shi da kansa idan har mutum ya tabbata ahlul bait, ƙauna ne a so su, illa mawaddata fil qurba, la as'alukum alaihi ajran illa mawaddata fil qurba. Idan mutum ya tabbata ahlul bait, a so shi dole, a girmama shi dole, a kaunace shi dole. Shi da kansa ya tabbatar da wannan magana, bai kore wannan ba. Abin da yake magana shine wa aka turo don abi, wa aka turo a matsayin annabi a bi shi, nan yake magana fa. Kaka masa ayan da ba mahallinsa ba, kana magana kullu as'alukum alaihi ajran illa mawaddata fil qurba. To kaga gaban nan naka mun ji shi ya kare. Magana guda biyu daga ahlul baiti da kuma zikrillahi a masallatayya shine naku, ba koyar da karatu ba. To amsan da zan baka amsa huɗu ne. Na farko, ban cire wa kowa hula ba malam, ko kai ko waninka. Na aje lamban kira kuma zan buɗe layin kira. Abunda zan faɗa yanzu, idan kana ganin ba haka ba ne, ba daidai na faɗa ba, kana da dama ka bugo, duniya ta ji ka ta ji ni, shikenan kawai malam, ba ɗauko surutu. A Qur'ani duka, na ce duka Qur'ani, babu inda aka ambaci zikrullahi ana nufin irin halkan da kuke na zikiri. Duka Qur'ani babu. Na ce duka Qur'ani ba inda aka ambaci zikrullahi wai ana nufin irin zikirin da kake nufi, irin nan nakun da kuke, babu a Qur'ani. Inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal bagda'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an zikrillahi wa anis sala. Wannan zikirin kana nufin irin zikirin naku ne? Innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum, kana nufin ba wazi ba ne? Kana nufin irin zikirin naku ne? Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillahi, ala bi zikri tatma'innu, kana nufin zikirin irin naku ne, ba wazi kake nufi ba, ba ka koyar da karatu kake nufi ba. Allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum was-sabirina ala ma asabahum, kana nufin irin zikirin naku ne kake nufi? Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis sala wa ita'i zakat, kana nufin zikrullah a nan irin zikirin naku ne? Har in yasi ka je ka duba fi riyad tafsir, in yasi ma ya ce wannan zikrullahi sallah ake nufi. Anan Allah ya yi taksisun ne ba da ta'amim. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis sala, ya ce takhsis ne ba da ta'mimun. Ka je ka duba fi riyad tafsir. Kana nufin irin zikirin naku ne? Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar. Kana nufin irin zikirin nan naku na halka masallaci ne? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa zakara Allaha kathira. Kana nufin irin zikirin nan naku na halka ne? Afa man sharaha Allahu sadrahu lil islami wa huwa ala nurin min rabbi fawailun lil qasiyati qulubuhum min zikrillahi ulaika fi dalalin mubin. Ka ɗauka irin zikirin nan naku ne? Allahu nazzala ahsana hadith kitaban mutashabihan mathaniya taksha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Ka ɗauka irin zikirin nan naku ne? Ba karatu ba, ba tauhidi ba. Wa iza zukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Ka ɗauka zikirin, irin zikirin nan naku ake magana. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Ka ɗauka irin zikirin nan naku ne? Istahwadha alaihim shaytan fa ansahum dhikra, irin zikirin naku ne? Idza nudiya lis salati min yawmil jumu'a fas'au ila zikrillah. Ka ɗauka zikiri za ta fi ne? In an kira sallan juma'a ku je masallaci don zikiri za ta fi ne? Ka ɗauka zikiri ana nufin a nan zikiri irin naku ne ake nufi, ba masalla ake nufi ba. La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikri. Zaka ɗauka irin zikirin da kawai zaka zo zaka zauna kai wannan ka aiko cikin sana'a ka zaka yi harkin ka kare bushe ne kawai. Duk Qur'ani ba inda aka ambaci zikiri irin nan naku, Babu shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, ayan ka cewa fi buyutin azinallahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal. Dan Allah a fassara malamai wannan aya da ayar wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fiha ismuhu. Kai baka san wannan karauka zikiri ne ake nufi? Karauka zikiri? Wa man azlamu, wa yafi zalunci, mimman mana masajid Allah, ga wanda yake hana zuwa masallatayen Allah, mana masajid an yuzkara fiha ismuhu. Wai ka ɗauka don a ambaci sunansa, mana don a ɗauka a zauna a yi zikiri, haka ka fassara? Yanzu da zan tambaye ka a malaman tafsiri kakab, wa ya fassara haka? Wa ya fassara haka? In za ka kalli aya, ka kalli dalilin saukar ayar, ka kalli ayar da wa ma take magana, sannan ka kalli ayar wace wani abu ne zai iya shiga masa, wanne ba zai iya shiga masa ba, wanne ne annabi da sahabbai suka tabbaka. Da ka kalla haka, abu mamaki kai. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu. Har in yasi da malaman tafsiri ma duk suka ce wannan ayar tana magana akan kafiran Makka, sun hana annabi ya zo Makka ya koyar da tauhidi. An yuzkara fiha ismuhu, a nan ma'ana annabi ya zo ya koyar da tauhidi amma sautin harami shi suke hanawa. Kaga kenan ashe ayan da ka kawo ma din ba zikiri kawai na kai addu'a ake magana ba, a'a, karatu ne na a zo a bi Allah, a zo a bi annabi da Sheikh Abdul Bala ya faɗa, shine ayar take nufi. Ka je duk tafsir har na in ya sai ka duba, har na in ya sai wallahi ka duba. Me ma'anan wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu? Wa ya fi zalunci kamar wanda yake hana annabi zuwa masallacin harami ya koyar da tauhidi? Shi yake nufi. Kaga nan ya zo ba zikiri yake masallacin harami ba, kamar yana shi in ya cewa ya sulhu da biya haka ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo ya shiga Makka ya koyar da kadaitakan Allah, a su zo su bi Allah, su zo su bi annabi, shi suka hana. To ayan shi da shi yake magana. Sannan wa sa'afi kharabiha, wani suka ce a ayar tana magana akan Kristoci na Rumawa ake magana a kansu, suna rusa masallataya ko suna hana musulmai zuwa masallacin Baitul Maqdis, shine mana masajid Allah an yuzkara fiha. Musulmai su zo Baitul Maqdis su zo su yi sallah a ciki, suna hana su, shine mana masajid Allah an yuzkara fiha ismuhu. Sannan ma'ana wa sahafi kharabiha kuma sun zo suna koyar da shirka a ciki, sun zo suna cewa Nabi Isa dan Allah ne, bayan yanzu sun hana a zo a karaita Allah a masallaci, su kuma sun zo suna koyar da Nabi Isa dan Allah ne a masallaci. Kaga magana fassaran kenan malam. A babu misali kai, bari in kawo maka fasara guda ɗaya a babu misali. Ga fasara guda ɗaya na tun yau an yi shekara 2,200 da wani abu an fassara wannan. Makatil bin Sulaiman ya fassara wannan aya, bari ka kalla, bari ku kalla, ku kalla. Wa man azlamu, kun gani, ya ce a cikin Antiochus ne ma ya sauka, Ibnu Iblis ko Iblis ar-Rumi ne, wa man ma'ahu min ahli Rum, da wani suke tare da shi daga Rumawa, Kristocin Rumawa, a kansu ayar aka ce ta sauka. Kun gani, ya ce yakulu fala ahadun azlam, ba wanda ya fi waɗannan zalunci mimman mana'a, yani nasarar Rum, Kristocin Romawa ke magana, su suka hana masajid Allah, yani Baitul Maqdis. Kun gani, Baitul Maqdis aka suka hana an yusalla fiya, a yi sallah a cikin.
An yuzkara fiha ismuhu yani at-tauhid. Ka kalla, an yuzkara fiha ismuhu yani at-tauhid. Za a zo a koyar a masallacin tauhidi, za a koyar, shi suka hana. Ba zikiri irin nakun nan ba, ba zikiri wannan na kawo misali ne fa, na baka dama duk tafsiri kawai ka je ka duba. Yani at-tauhid, koyar tauhidi a ciki shi suka hana, ba zikiri irin naku ba, ba irin zikiri naku ba, ba irin zikirin ku ba, ba irin zikirin ku ba. Ba wanda ya fassara duniya da irin zikirin nan naku. Hadisin da ka kawo wajen fassara zikirin da Annabi yake nufi da hadisin ba kawai ya zo ya tarar da hadisin Muawiya ne ma, ya zo ya tarar da mutane masallaci, yake kira su, ma ajlasakum, me ya zaunar da ku anan? A wata riwaya ma yujlisukum, me yake zaunar da ku anan? Suka ce jalasna nazkurullah azza wa jalla, mun zauna muna ambatan zikiri na muna ambatan, muna yawa Allah zikiri. Sai ka tike anan, sai ka tike anan, ka koma kan rantsuwan da Allah ya yi musu. Me yasa baka karasa gaban hadisin ba? Ka karasa gaban hadisin mana. Cewa ay jalasna nazkurullah azza wa jalla wa nahmaduhu lima hadana lil islam wa manna alaina bihi. Sannan matsalar haka baka iya jam'ul hadisi ba a matsala guda ɗaya. Idan hadisi ka samu a matsala guda ɗaya, nemi ire-irenta daga riwaya ka fahimci wannan zikirin wanne ake nufi. Da kai haka, mu ahlus sunna a kodayaushe idan muka samu wani hadisi mai wajihi biyu, uku, hudu, yana da ihtimali, to sai mu nemo mu tattara hadisi da yake wannan babin kakaf, nan za mu fahimci me annabi yake nufi da wannan maganar. Amma da ina ma ka koma ka nema riwayar da annabi ya faɗa, riwayar Hakim a wannan hadisin Muawiya, me yake nufi da wannan zikirin? Me yake nufi da wannan zikirin? Hadisin Muawiya, Hakim ya rawaito, yake cewa annabi ya fita masallaci ya tarar da wasu mutane, fa iza huwa bi qaumi fil masjid qu'ud, suna zaune. Annabi ya ce ma aqadakum, ya aje ku a nan gurin? Suka ce fa qalu sallaina salatal maktuba, mun sallaci farilla ne muka gama, mun ika idar, sun maka adna, sai muka zauna na tazakaru. Kaji ba wancan na zukurullah shine ayar na tazakaru, muna tattaunawa tsakankani mu, muna fa'idantar da juna tsakankani mu, muna fadakar da juna tsakankani mu, na tazakaru kitaballahi azza wa jalla wa sunnata nabihi. Kaji ba malam, muna tattaunawa kan Qur'ani da sunnan annabi. Me Bala Lau yake faɗa to? Haka shi yake magana. Inda ake koyar da sunnan annabi da littafin Allah, ahlus sunna ne. Kuma wannan hadisi ka kawo, ga shi riwayan Hakim haka ya faɗa. Mun zauna ne muna tunatar da junanmu, muna zikiri ne a ciki, muna ambatan Qur'ani da hadisi. Ka'adna natazakaru kitab Allah azza wa jalla wa sunnata nabihi. Wato abin da ake faruwa ma, inda yanzu kana nufin zikirin da ku kuke nufi na ai halka, da shi kake nufi, to da kuwa annabi bai raya masallacinsa ba. Ya ƙwarai, da kuwa ma'aiki sallama bai taba raya masallacinsa ba, don shi bai taba wannan halkan da kuke magana zikiri ba. Kaga babban matsala ce, ba kai saka maka faɗi haka ba. In dai kana nufin a yi halka a zauna a yi zikirin da kake nufin nan shine raya masallaci, to da kuwa tabbas ma'aiki bai taba raya masallacinsa ba, don bai taba zama ba ya wannan zikirin. Ka gane? To akwai ma ba ma haka bane yanzu. Abin da zan take a kai, don na ga wani ya cika baki da yawa. Zan ya cika baki da yawa, zan baka minti 1 yanzu zan bude. Magana a wannan da ka kawo yanzu na wannan zikirin da annabi yake nufi da hadisin majtama a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi Wa yatadarasunahu bainahum. Dan Allah, mudarasa, me mudarasa? Me mudarasa? In raya masallaci baya daga, wai koyarwa baya daga cikin raya masallaci, me ma'anan annabi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum? A kuma baitu min buyutillahi, me wannan aikinsa? Shi ba raya masallaci ba ne? Ko shi ba karatu ba ne? Ko ba muzakara ba ne? Ko da me yake da wannan din da ka kawo yanzu a ba da ma malam mai cewa dama na yi ma abin zan buɗe layin kira. Ai dama na fa zan buɗe layin kira, ba ma sai ka zo ka cika bakinka a surut a comment section ba. A nan ai an wuce wannan, za a fahimce ka yanzu nan, yanzu za a gane ka. Karatun ne ka zo da shi ko dai surutu ka zo da shi? Yanzu za a gane ka cikin minti 1 wallahi. Karatu ne ka zo za ka yi a gane ka, ko kuma surutu da musu ka kawo a gane ka? Duk mai sauƙi ne, duk mai sauƙi ne wallahi. Ka bugo, na buɗe daga ni na sayar da karatun ma yanzu, na sayar karatun ma ya saya. Ka bugo kawai. Da son samu ne, da Allah jama'a ku yi haƙuri, shi wannan mai surutun nan da Allah ya fara bugowa tukuna. Da na so haka zai faru, inda labun nan ku bar shi da Allah shi ya fara kira tukuna, mu ji karatu ne zai yi ko dai zagi ne zai yi. Akwai abubuwa da yawa kawai na bar su ne, na bar su. Akwai maganar magabata, magana Anas bin Malik ma, sahabin Annabi da kansa, akwai zancensa akan wannan maganar. Amma na ga yanda na wannan yake surutu a ƙasar nan, ina ga sai na saurara masa. Ina so shi ya bugo tukuna. Akwai maganganun magabata na ajiye su, ga suna a nan, amma bari shi wannan da zai zo ta yi ta cikin shi zan abun nan. Da Allah ka bugo, kai mai cika bakin nan, me sunan ka ne? Ban ga suna ma nan ba. Allah ya sa shi ne, in ba shi ba ne zan saukar da kai, don shi nake so. Ina zuwa, bari in hada da Bluetooth. Ka jira, bari in hada da Bluetooth da Allah. Ba ni minti 1. Ga ni minti 1 in hada Bluetooth da Allah. Ba ni minti 1 in hada Bluetooth. Murya ya fita mai kyau. Ba ni minti 1 in hada Bluetooth don murya ka fita mai kyau.
Bluetooth connected.
Yawa, yanzu murya ka yana fita mai kyau. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Dawa muke magana?
Alaikum salam.
Kai ne? Waye ne sunan shi? Okay, Abu Aisha.
Kana magana Muhammadu Buzu Maina, Yamai, Nijar.
Abu Aisha mai comment, mai surutu a comment din, kai ne?
A ni Muhammadu Buzu Maina sunana, Nijar, daga Nijar, Yamai.
To da Allah ka yi haƙuri ka dan kira bayan minti kaɗan, don ina shi nake so ya kira ya ɗauka. Da Allah ka yi haƙuri.
Yawa da haka.
Kai din nake so ka kira. Da Allah ku yi haƙuri, shi nake so ya kira. Abu Aisha sunan shi aka ce. To ni da na sallama kamana da ni zan kira ka. Wala da ni zan kira ka. Ka kira da Allah. Ku bar Abu Aisha ya kira da Allah, jama'a ku yi haƙuri. Don ba wai cin zarafi muka zauna ba, ba kuma haka surutu kawai ba mara karatu muka yi ba, karatu ne muke yi. In dai har yana da dalili, ai shi muke buƙata. Amin ya rabbal alamin. Wala Ibrahim. Ya kira Abu Aisha, da Allah ya kira. Ka kira. Amin Abu Ammar As-Salafi, amin, jazakumullahu khaira. Ni daga tunda na ce a kira mai ban gama ya kara yin comment din ba. Ko dai ya ta dama shirme ne ya kawo ne. Ya kira mana. Ka kira, kafin ya kira daga raya masallaci kamar inda cikin Fathul Bari. Kai, na sayar da karatun kuma ai in na shiga abin zai zurfafa. Zai zurfafa, na sayar da karatun don kira ne.
Kuma gashi ka sa ba mu ɗauka na wani ba, kai muke jira, kai ne kuma baka kira ba. Ta yi ma haka za ka riƙe mu, ba wani muka ɗauka ba, ba kai din ka zo ka yi magana ta ilimi ba. Kaga irin shi. Gara ma bari in baka minti 1 kawai zuwa 2. Yanzu ina ƙarfe 3 da minti 12. Zan saurara maka zuwa da 13. Zan saurara maka zuwa ga 13. In baka kira ba zan ɗauka wani. Zan ɗauka wani. Yawwa, ga wani ya kira, ban san ko shi ne ba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Abu Aisha ne?
A ba shi ne.
To da Allah bari mu dan duba shi tukunna kafin ka kira. Ka ba mu minti 1. Ka ba mu minti 1, in bai kira ba ka kira da Allah. Ku yi haƙuri ya kira. Ku yi haƙuri ya kira da Allah. Ku yi haƙuri ya kira. In ka ga kai ka kira ba shiga, aje lamban ka nan, ni zan kira ka. Aje, ina ne lamban shi? A ina ne lamban shi da Allah jama'a? Kai me zai hana ka kira ya shiga ne? Me zai hana ka kira ya shiga ne? Ka kira ka zo kan surutu a comment da Allah. Ko ya dama abin da ya kawo ka kenan. Ka ajiye ka kira mana, ba ga ajiye an ajiye lamban kira, bari na ajiye maka a comment section. Ta yi kai baka iya duba a can ba ne, bari na ajiye maka a nan. Ha. Gashi na ajiye maka a comment section da Allah ka kira. Bari in findin nashi. Na ajiye maka a comment, gashi ka kira. A ina ne? Wannan Umar, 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 Umar Bukar Umar. Umar Bukar Umar, ka bari ya kira da Allah. In ko shi ne Umar Bukar Umar nan. Bari kira ka. Assalamu alaikum. Ya ka kashe ko ba shi ne Abu Aisha ba ne? Kaga nace maka da 13 har 14 har 15 gashi. Kana ta bata mana lokaci a banza kawai. Ga ajiye na lamban kira, ka kira ba ka kira ba. Kun gani? Jama'a, kawai kowa ya kira. Wannan a haka dama haka suke, irin salon su kenan. Haka suke dama. Sai su zo ba karatun aka yi ba, ba wani aka bari ya tattauna ba. Su suka shiga ba gaban gaba su ba, ba wani ba, haka suke dama. Kawai ma ya kira. Ko bar shi kawai. Wanda zai kira ya kira kawai, ba damuwa. Ko bar shi kawai a kira. Ba zai iya kira ba gaskiya. Ba zai iya kira ya zo ya karatu ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? Murya ka bai fita. Assalamu alaikum. Ka kara kiran da. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salam,
Na Malam Naziru.
Allah ya gajiya.
Lafiya kalau, ya ayyuka, ya wajen ku?
Lafiya kalau malam, ya Ana
Ala alhamdulillah
A kira maka Allah, yanzu na hau wallahi na ga ana ta fama da wani in za a yi sai hankali.
A gaskiya ga wai shi kaman zai kira ta surutu kamar ya kira maka shi ba mu gaishe ba.
Ba za ka kira ba burgen ban samu balle da ka zama ina aka maka Allah ai ba shi ba fita.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Allah ya saka da kai, Allah ya kawo ikhlasi.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Mun gode. Malam Nura da zuma ka kira. Malam Nura, assalamu alaikum Malam Nura. Assalamu alaikum Malam Nura. Malam Nura, assalamu alaikum. Afwan, Abu Maryam, ka sai tukuna. Wannan Malam Nuran nan da zo ya kira muka ce ya saurara minti 1 ya kamata. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Malam Nura. Wa alaikum Malam Nura, kana jin mu? Yawwa, muna jin ka, bismillah. Ya salam. Assalamu alaikum. Bari in kira ka da Allah. Bari in kara kira. Malam Nura na ga baya maringin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum.
Ba ka jin mu?
Alhamdulillah. Na'am. Na'am, ba na ji sosai.
Ka kara kira in baka ji sosai. Ka kara kira don na ji wajen naka yana wurin ban san me yasa ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Anwar.
Ya Sheikh, alhamdulillah, ya kullah, Sheikh Allah saka da alheri.
Amin Malam Anwar, amin ya rabbal alamin.
Ana ai wannan abu a shi ya zo ne bata mutane karatu kawai. Kuma na ga yana da cewa wai ka block shi nan shi na wurin ka, yace ya ka san shi mutane miliyan nawa ke tare da kai.
Wai ni
In ya ce shi ne ne nan ba da mai sake bugo waya mana.
Eh, wai na blocking nashi wai.
Wai kana da nan shi kuma ka block shi, ya ka san shi.
Shine ai to yaushe ne waye shi tukuna har zan yi blocking number shi. To ya Ya je lamba, to ni ya je lamba anan mu kallar sai mu kira shi.
To, ai matsalar kenan. Ya aje numban shi, ya ka aje numban ka tunda ka ce malam ya block ka, ka aje numban ka malam za mu ɗauki numban mu ba malam.
Yawwa, ka aje.
Ya so ka kira in ka ce kai namiji ne.
Eh, ka aje lamban a tura mun ta WhatsApp ma zan kira ka.
Eh, Allah saka da ya haje numban za mu tura wa sa ba malam yanzu nan.
Sosai ma kuwa.
Insha Allah.
Sosai ma kuwa wallahi.
In ka yadda kana son gaskiya tsakaninka da Allah, ka tura numban ka ba mu, ko ka tura numban nan za mu ɗauki numban mu ba malam. Ka tura numban ka nan kan comment section, za mu ɗauki numban mu ba malam Allah yadda.
Ya yi daidai.
Allah saka da alheri.
Amin Malam Anwar, jazakumullahu khairan. Barakallahu. To in har ni na yi blocking ɗin lambanka, in yi blocking lambanka bayan ban san ka ba, yanzu na zauna karatu yau ko a baya can na yi blocking ɗin lambanka. To in ma na yi blocking lambanka, aje ni zan kira ka. Ta yi ba ka da karatu ne ai, amma zan duniya za ta ganka, za ta ganka, za ta fahimci ba ka da karatu ne ko kana shi ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, malam, wani lafiya. Na ce malam, kaga maganganun da ya game da cewa haɗin kai da a yi ba wani abu ba, ai ba zai taɓa yiwa a haɗin kai akan su suna shirka suna haɗa Allah da wani, kuma muna kiran Allah kaɗai amma ce za mu haɗu ba, ba zai taɓa yiwa ba wannan. Kaga tun maganar sa na farko da ya yi, kaga a cikin shirka ta yi shi sai shirka a ciki. To kaga mu za a yi cewa wannan waje ɗaya ne su suna shirka, mu muna kiran Allah kaɗai, kaga zai taɓa
Ko kadan, ko kadan ba zai yi.
Ba da gari ba gari ne kaga ba zai taɓa yiwa ba.
Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Network naka ya salam.
In su ba su kaɗai za amma dai ba su bar shirka da haɗa Allah ba, ba zai taɓa yiwa ce za a haɗa haɗin kai ba kamar da shi ya faɗa.
Ko kusa.
Shi ne kuma wannan duk magana suke yi kawai na garin karatu ɗaya ne.
Gaskiya ne. Network naka yana tafiya ya dawo. Wani Abu Maryam tun da yana kira, bari in kira ka Abu Maryam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da wuni malam, da fatan an wuni lafiya. Ina mana fatan alkhairi.
An wuni lafiya kalau, sai alhamdulillah.
Masha Allah, na ce ba wannan bawan Allah so yake dan bata topic din mu abin nan ne, ba mai kira ba ne.
Eh, gaskiya na ga alama.
Eh, kuma malam, shawara ce zan baka.
Na'am.
Shine nace idan mutum ya kira kar ya canza mana topic, kuma a yi Allah ji kai rai, a yi irin na dokta da shi kawai mutum in ya kawo zance shi sai ya ba da hujjar shi ya shiga wani to abin da topic.
Albishirin ka shi za a yi insha Allah.
Masha Allah, Allah ina mana fatan alkhairi, Allah ya datar da mu akan sunna.
Amin, jazakumullahu khairan, barakallahu.
Masha Allah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. An tura ne? Hai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramaka Allah, barka da rana.
Barka da malam.
Eh Sheikh, lallai muna jin daɗin wannan karantarwa da kuke a tattare da mu. Lallai wannan karantarwa naku muna jin daɗin shi lallai sosai sosai.
Allah ya hada mu cikin laransa malam.
Kuma muna muku fatan nasara. Lallai wannan shi ne yake nuna mana cewar sunnar annabi tana samun ci gaba.
Kwarai kuwa.
Ana ƙara haska mana dukkan gaskiya, muna ƙara gane gaskiya gaskiya ce.
Alhamdulillah, haka muke buƙata.
Allah ya ƙara fahimtar da mu gaskiya.
Amin malam, jazakumullahu khairan.
Fatan alkhairi, sunana Amiru Sabiu daga Saminakan, karamar hukumar Leren, jihar Kaduna.
Allah ya biya ka da gidan aljanna. Godiya muke, jazakallahu khairan.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalatu wa barakatuh. Hayyakum Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa barakatuh. Mala Yahya.
Sheikh Ahmad Zinatul Fata.
Ina gaisa Mala Yahya, ya Kaduna?
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari.
Wallahi alhamdulillah, sai godiya.
Malam, yanzu na hau na ga ana ta program ai.
Ai lalle kuwa gaskiya ne.
Malam, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka ma da gidan aljanna malam.
Tare da kai Mala Abu Yahya, jazakumullahu khairan.
Allah ya ƙara ma rayuwa albarka malam, Allah ya tsare mana ku, ya tsare mana imanin ku.
Amin ya rabbal alamin, tare da kai.
Lafiya malam, zan kira ka in maka addu'a da fatan alkhairi, Allah ya ƙara taimako malam.
Amin, na yi farin ciki da kiranka wallahi.
Masu makirci ko malam, Allah ya ɗaura ku a kansu, Allah ya tsare mana ku malam.
Amin ya rabbal alamin, jazakumullahu khairan.
Wa iyyakum malam, na ce bari kawai in kira in gaisa ne.
Na gode wallahi, na gode sosai da kiranka. Hayyakumullah.
Jazakumullahu khaira.
Wai amin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Assalamu alaikum malam, barka da warhaka.
Wa alaikum assalam malam, muna jin ka ya yau?
Alhamdulillah, ayyuka ya program?
Wallahi alhamdulillah, sai godiya, ya zafi?
Masha Allah. A kira ne domin wato gaisuwa.
Na'am.
Kuma bayan haka ayan da mura wato jahilcin aya ɗin nan da ka ce malam ya yi, to shi ne wato wani irin jahilci ne ya yi a wannan ayan nan?
Wacce da aya wa man azlamu?
Na'am?
Aya wa man azlamu da kuma ayar fi buyutin azina Allahu ba? Da ya ce zikiri zikiri ake nufi shine
Ya yi ina ganin ma shi Sheikh Adam Koza ya fito da fahimtarsa ce a wannan wajen.
A'a, afwan.
Ba wai ya jahilci ayan ba ne.
A saurara malam.
So za a yi adalci.
A Afwan, ka saurara.
Wannan fahimtarsa ce ya fito da
Saya tukuna. A to saya mana malam. Cewa fa yayi fa Allah ya ce. Cewa yayi Allah ya ce masallacin da ba a zikiri shi rushewa ake, shine rusheshen masallaci. Masallacin da za a hana zikiri, har ya ka misali da cewa inda za ka zo masallacin Balalau ka ce za ka yi halkan kai zikiri da za su hana ka, kuma shine Allah yake nufi, haka ya ce. Ba ka da fahimtan ka sanda kace Allah haka yake nufi, ba ka da fahimtan ka a aya Qur'ani, dole sai ka kawo. A malam, saya tukuna, saya. Ai ba sai saya mana malam, saya mana, saya mana malam.
Kamar yadda aka da shi shugaba Bala Balalau ya
Malam, saya tukuna, ka saya tukuna mu gama nan.
Wato yayi taksisi kamar yadda shi shugaba, kamar yadda ya faɗa, ya ce shugaba Balalau ya yi taksisin akan wato masallacin su ne ake wato yin wato karatuttuka, ake karatuttuka. To shi ne ya fito shi ma ya bayani akan cewa ai ga ayoyin da suke faɗa akan inda ya kamata a yi wannan, bai faɗe sa ba. To shi wannan abin ya kafa hujja a kansa haka ne kalla ina ganin a nan gun dai A dai tsaya a yi adalci kuma shi
A'a, saya mana malam. Ba saya mana, saya tunda kace adalci, tunda kace adalci, saya mu yi adalcin mana.
Karatunsa.
Saya mana, adalci a Qur'ani shine a fassara magabata shine adalci ko kuma ra'ayina?
Ya kamar yadda shi
Ka amsa tukuna malam, kai haƙuri, kai haƙuri tukuna da Allah, kai haƙuri tukuna. Saya mana malam, saya mana, a fassara Qur'ani, saya mana.
Shi bai kawo aya ba.
Saya mana, ni ban kiwa ba waye, a'a, ka saya tukuna.
Shi Balalau ya faɗa ne kawai ya ce a masallacin su ne kawai, duka sauran masallacin.
Yanzu ba maganan Balalau ba ne, saya mana mai sai
Kaga yanzu me yake so ya isar da wannan saƙon?
Malam, tunda kai yanzu saya mana, a'a, ni me yasa baka saya? Kana maganan Balalau Balalau, saya mana.
Masallacin su kaɗai ne wato ake yin karatuttuka, wato su masallacin namu wato ba a yin wasu
Saya mana malam, tunda kace ba, saya mana.
Ambatan Allah.
Da Allah ka saya.
Shi kuma ko da sai fito ya bayanin akan cewa ya kawo aya, kuma ayan nan ta dace da
Saya, saya mana, a'a, saya mana, saya mana. Kai kace kana neman adalci ko ban gani, ban san nasa fahimtan kama gaba da malam Sagir. Tunda kace adalci za a yi, to ayan da ya ja, tunda kace fahimtansa ne ya sa, to a bisa adalci ga Qur'ani, shin za ka fassara fassarar magabata shine adalci ko ka fassara ra'ayinka shine adalci? Da Allah ka amsa.
An to ai shi fahimtan
Ka amsa, saya, saya mana. A'a, saya mana. Ka fassara aya da fassarar magabata sahabbai shine adalci ko ka fassara ra'ayinka shine adalci?
Ni ƙaramin ɗalibin
Ni ba ban ki ba, kai babba ko kai ni ba, a'a, ana magana Qur'ani. Saya, saya malam, ka saya dan Allah, da Allah ka saya. A'a, saya, saya, saya mana.
Da kace
Ka saya tukunna mana, ka saya. A'a, saya ni uzu billahi. Kai gaskiya malam, me yasa ba ku son gaskiya ne da Allah? Me yasa ba ku son adalci ne ku da Allah? Ni ya tambaya na yi maka.
Tambaya na kawai, ba ban ce ba wai kai malami ne ko kai almajiri ko saya tukuna mana da Allah ka saya. Ya Allah, kai ka kai mutane wallahi ka duba fadan girman Allah. Kai, subhanallah. Duk sanda wallahi malam baka bukaci gaskiya ba, a gaban ka take ba za ka yi daukanta ba. Farko, tunda kace adalci, fassara aya da fassaran sahabbai da magabata salafus salih shine adalci, ko ka fassara ra'ayinka shine adalci? Ka kika amsa mun. Sannan jahilci shine ka ce haka Allah yake nufi, haka Allah yake nufi zikirin halka, har ka hadisi ka tabbatar da wannan aya don fassara ayar, har ka ɗauko hadisi ka fassara, ka kara ɗauko hadisi ko ka kara fassara wannan hadisin da halkan zikiri yake nufi. Ni kuma can maka na ayan ba ta sauka akan haka ba. Ba mai fassara duniya da malaman tafsiri kaka suka fassara da haka, babu shi. Shi wannan ba jahilci ba? To mene jahilci ne? Ba sani ba fa. Me jahilci? A duniya ba wanda fassara da haka. Na farko, lafazin ba haka yake nufi ba, na farko. Na biyu, duk wanda ba jahilci ba, to menene jahilci? Me yasa ku ba ku da insafi ne a wajen karatu ne? Ya kawo aya ya ce ga abin da halkan zikirin yake nufi, ai halka zikiri. Ya kawo hadisi ya tabbatar da wannan, ya kara kawo aya kharabiha shine halkan zikirin da za a hana shine wasa'afi kharabi, haka ya ce. Nace wato wasa'afi kharabiha fa hana annabi shiga Makka shine sa'afi kharabiha, ko kuma mana masajidallahi an suka biya su mu sa'afi kharabiha wa na kama ga magabata koyar da shirka a ciki, ko ka ce annabi Isa dan Allah ne shine fa sa'afi kharabiha, ko koyar da bid'a a ciki shine fa sa'afi kharabiha. Har nace fa inda Balalau zai yarda ai halkan zikiri shine fa harabiha din, shine rusawan. Duk na hasko na faɗi maganganun malamai akai, kuma ba shi adalci ba. To ban san ni ka ban san me adalci ba bayan wannan. Gaskiya ni ban san me adalci ba. Ka kasa kuma ka tsaya ka tattauna babu ilimi da adalci din. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa barakatuh.
Iza sunna, iza sunna.
Eh, na mala ina gaisuwa, ya ayyuka?
Ana magana da Bashiru Usman ne daga Bayelsa.
Malam Bashir, muna jin ka, ya yau?
Alhamdulillah, mun ji program tun daga farko har ƙarshe. To abin da dama ni dan abin nan malam shine haƙuri zan bari mutanen nan ba lissafi suke da shi ba, wannan maganganun su sai haƙuri kawai.
Na yarda.
Sannan kuma maganganun da shi yayi shi ma duk irin abin nan ne na a samu dan abin da ya saura a baki wai.
Eh. Ya sala.
Shi malam ya faɗa yake kalubalanta ba, amma inda fito wannan maganan ba, ai dama abu ne wanda ke a zahirance, saboda haka mabiyansu za su ƙara watsewa kamar yadda suke watsewa.
Kwarai kuwa.
Ko ba haka ba?
Kwarai kuwa.
To saboda haka wannan malam ba ni ban ga abun mamaki ba akan wannan, illa iyaka dai abin da yake nan shine asiri ya ƙara tonuwa.
Na yarda.
Yanzu kowane sashi na ƙasar nan suna ce kawai take haskawa. Ɓangaren Maiduguri kun tare mana nan malam. Bauchi ma sun rasa Baucin nan. Kaduna Shek ya koma can da sunan tunda abin tsanihar kwatan Shek Mahmud Gumi ya koma, ta dalilin haka ya koma ce Kaduna ma an rasa. To me za su yi masu rinka wannan kame kame malam?
Gaskiya ne.
Ai a ƙasar nan yanzu kame kamen sun nan shine kaɗai yake ɗan tare marasa tunanin su har yanzu suke iya makula su. Amma duk ai ƙasar nan yanzu ba su da bakin magana. Duk inda Hausa take, duk inda ake magana da yaren Hausa, wala malam kasuwar bid'a ta tashi. Inda suke ɗan cin kasuwansu kamar irin ƙasashen Senegal, irin su kaza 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 kaza, nan kuma ka lura da kyau kuma za ka gane ba wai abun nan ba ne a gaban su. Duk inda suka ga cewa ba a kalubalantar su, suna yaɗa biyar da su suka ga dama, to ba sa magana akan wannan guri, ba sa damuwa na su gyara addini. In ka je wannan ƙasashen za ka ga sai ka kasa gane ina addini a jikin mutanen su, ka kasa gane ina addini a jikin mutanen su. Saboda haka malam a ci gaba da wannan ƙoƙarin ne, amma a daina. Ni wallahi malam dan dai kawai Da ya ɗan huce ai karara ne cikin da ka shiga a masallacin ƙasar nan da kan ka je ka samu masallacin biɗa, an yi ƙoƙari shine an yi sallah a je a yi wazifa.
Wannan shine.
Godiya da kuma ƙarfafa gwiwa akan wannan abu da ake yi. Allah ya ƙara sa albarka a cikinsa, Allah kuma ya taimaka.
Amin, jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Ayyakumullah. Ka ji ba? Haba da Allah. Wannan akwai jahilcin da yafi wannan? Ka zo ka kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma a jalasa ku jalasa na zikrullah, sai ga gusura hadisin kake ka karasa gaban shi, ba jahilci ba? Ka haɗa hadisin guri guda ka fahimci wannan zikiri mai Annabi yake nufi. Har na ce wannan jalasna na zikrullah shine a wata riwaya daga Hakim na tazakaru ne, muna tattaunawa tsakaninmu cikin Qur'ani da hadisi. Har na ce to shine wanda Bala Lau yake nufi. Kai ka zo ka gusura ka sai a can gaba, ka sai a baki can ka sai, kuma wannan shi ba jahilci ba gaba ɗaya? Kai, gaskiya ban san yaushe za ku yi adalci ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya salam, baka ji? Wa alaikum assalam.
Na'am, Ahmad.
Na'am.
Barka da warhaka.
Barka dai.
Ya ƙoƙari, ya hidima kuma?
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Na ba daga nan da mal jihar Yobe.
Muna jin ka. Da wa kace?
To malam, Allah ya saka da Allah ya saka. Ibrahim na Baba Adam. Daga nan
Okay. Eh, na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Mala Ibrahim.
A malami, abin da nake gani, mutanen nan abin da suke gani yanzu, idan an tsaya ana karantar da mutane, mutane za su fahimci menene addini. Dan dalilin haka ne shi yasa kaga ya kawo aya sai ya murɗa ta, sannan ya kawo hadisi ya murɗa ta. Dama wannan shine kuma karantarwar yan bidiya. In dai abu bai daidai da ra'ayinsu ba, kaga su jahilai dama ba sa karatu. Maimakon ga inda abin da aya ta dosa da hadisi inda ya dosa, sai su murɗa shi su yi daidai, ya yi daidai da abin da su suke so su ɗaura mabiyansu a kai. Amma idan da za a zo a karanta Allah ya ce, Annabi ya ce, sannan a yi masa fassara yadda magabata suka yi masa fassara, kowa zai gane Allah, zai gane Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai bar duk wani tarkace da ake kawowa.
Kwarai kuwa.
Mu sannan kuma mu waɗanda muke da'awar sunna, fatan mu kowa ya gane addini ya tabi lahira, Allah ya masa sakamako da kyakkyawan ƙarshe. So su kuma har yanzu su bar mutane a cikin duhun jahilci, kar ana karantar da su. Yanzu mutane kamar waɗanda ba sa karatu, in ka zo ka lakana musu kana ciki suna cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, musamman irin wazifar da suke yi a masallaci, to yaushe ne za su zo su yi karatun Qur'ani su gane ma'anar Qur'ani, su yi karatun hadisi su gane ma'anar hadisi, balantana har su rabu da wani tarkace?
Kwarai kuwa.
Kuma wallahi insafi na Ahlus Sunna wal Jama'a, su a kullum ana yi musu insafi. Manufa ne a fahimta, a zo a bi Allah, a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma koyaushe abin nasu attacking ne da challenge ne kawai, kar mabiya su gane menene addini. Fatan mu dai Allah ya daidaita mu, Allah ya ɗora mu akan daidai, Allah ya tabbatar mu akan sunnarsa.
Da Allah jama'a, zan yi tambaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina. Farko abin da ya gina masallaci. To masallacin da Annabi ya gina, limaminsa Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Almajiran makarantan su Abubakar ne, Umar, Usman, Ali, Ubay ibn Ka'ab, Mu'adh ibn Jabal, Zaid ibn Sabit, ibn Abbas, ibn Mas'ud da sauransu, su ne almajiran makarantan. Sannan kuma abun da take yake saukowa a masallacin shine wahayin Allah. Sannan muradin masallacin shine litakuna kalimatullahi hiyal ulya. Ana buƙata ne kalman Allah shine ya zama madaukakiyar abu. Ana buƙata ne zuciyan al'umma da hankulansu ya wanku, shine a sami ne masallacin. Sannan Fitar da al'umma daga duhu zuwa haske shine assignment da masallacin. To wane irin halka na zikiri kake tsammani a wannan gurin? Halka za a ya zauna ana la ilaha illallah shine da wannan assignment, ko kuma halkan zikiri ma'ana karantarwa? Don Allah jama'a, yanzu ina son kai inda yake cewa hadisi annabi ya zo da sahabai a masallaci suna zaune suna halkan zikiri, sai ya ce me kuke yi? Sai ya suka fara da suka yi. Bayan nace muku ya gusura inda ake buƙata. Abin da suka fada shine muna tattauna kan Qur'ani da hadisi a wata riwaya. Wata riwaya kuma muna tattauna kan irin ni'imar da Allah ya yi mana. Shine zikirin da Bala Lau yake nufi, ko kuma shine zikirin da Munir Koza yake nufi? Masallacin da annabi ne ya gina shine limami, sahabbai irin waɗannan su ne almajiran. Sannan abin da yake sauka a gurin shine wahayi. Sannan muradin masallacin shine litakuna kalimatullahi hiyal ulya, kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiyar kalma. Asamin din zaman shine zukata da hankula su wanku. Asamin din zaman shine fitar da mutane daga duhu zuwa haske. To wace halka ce a wannan gurin? Wane zikiri ne a wannan gurin? Ba za ka iya lissafawa ba inda annabi yake koyar da karatu a masallaci, ba za ka lissafawa ba, ban nan ne ma gurin koyarwan shi. Haka sahabbai. Amma da zan baka ka nemo inda annabi ya zo halkan zikiri ya zo na an yi zikiri da shi a masallaci da har ka mutu ba za ka kawo ba. To wanne hadisin yake nufi? Wanne ayan yake nufi? Jahilcin kenan. Kana fi buyutin azina Allahu an turfa'a, a ɗaukaka. Jin ya sama haka ya fara. Fi buyutin an turfa wa yuzkara fiha ismuhu, wa yuzkara fiha ismuhu shine a ambaci kadaituwan Allah a ciki, a ambaci ɗaya takan Allah a ciki, kamar yadda wancan ayan ta fassara wa man azlamu mimman mana masajid la an yuzkara fiha ismuhu. Haka tafsirin kakaf aka faɗa, haka in ya ma din ya faɗa. To me kuma bayan wannan? Ka murda aya ka kai inda ba shi ba, ka murda hadisi ka kai inda ba shi ba, ka haza akan ahlus sunna masallatayan su, ka ɗauka akan naku, kuma wannan bid'an taku kuma ka sashi cikin ayar, kuma wai shine ilimi. Wannan biɗa taku ta halkan zikiri ka ce shi aya take nufi, wannan ba zalunci ba, ba jahilci ba, ba jahilci ba. Bayan zikirin da yake nufin ba zikiri naku nake nufi ba, karatun ne yake nufi, kira zuwa ga Allah shi zikirin yake nufi. Har Anas bin Malik da ya ka hadisin da Annabi ya ruwaito cewa daga alamun tashin kiyama za a zo ana rigegeniya kan masallataya, ana muba ya tabaha da Annabi ya faɗa, ana la taqumu sa'a hatta yatabaha nasu fil masajid. Anas da kansa ya ce yatabahuna fiha summa la yu'ammirunaha illa qalilan. Yanzu akwai inda za a gina masallaci ba a sallah a ciki, zai wuya ka samu a gina masallaci kuma ba a sallah a ciki, zai wuya ka samu. Amma nawa za a gina ba a kira al'umma a ciki ga kadaituwan Allah tauhidi, nawa nawa ba su suka fi yawa ba. Shi ana sai ke magana. Wannan shine zalunci da jahiltan aya, ba wanda shi ya faɗa ba, kuma wanda Sheikh Bala ya faɗa shine daidai da aya, shine daidai da fahimtar magabata, shine daidai da fahimtar sahabbai. Kafin in tike da magana magabata ɗaya biyu don misali, bari in ɗauki wani tukunna kafin kawo, dan na ga tunda yana kira ban sai yana da tacewa ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ashe barka da yamma.
Barka da wa muke magana?
Ya yi tunani ya ƙoƙari da Allah, ina da wasu 'yan tambayoyi ne game da hadisi.
Ya ce kana tare da
Ka ce kana da tambayoyi game da mene?
Kana tare da ni?
Ka ce kana da tambayoyi game da me ka ce?
Yawa, game da hadisai ne da na ka karanta ka ce hadisan annabi, to duba da ayoyin alqur'ani guri guri da annabi ke cewa in attabi illa ma yuha ilayya, ni kuma
Afuwan malam, saya tukunna ka ajiye abun ba hawa ba, saya tukunna ka cire abin da mutum zai fahimta, masu sauraro su fahimta. Ka ce na kawo aya da zaka hadisi kai zaka tambaya kansa, zaka tambaya game da hadisan da naka. Wani hadisi ne wanda kake wani saya mana, saya tukuna malam, wani hadisi da kake tambaya kansa?
Wani hadisi kake so ka tambaya kai?
Ba na jin ka fa.
Wani hadisi wanda na karanta kake so ka tambaya akai?
Akan hadisai ne nan da ka karanta ga baki ɗaya ko hadisai ga baki ɗaya, ni ban yarda da wani hadisi ba bayan Alƙur'ani.
Ah, to saya tukuna mana, wannan wani maudu'i daban kenan. Yanzu hadisan da ba wato shi hadisan da aka ta shi hadisi gaba ɗaya ma bai yarda ba gaba. To kai ba ka yarda da hadisi ba. Ni ina magana wannan suka yarda da hadisi, ina magana akan topic nasu. To kai topic nan da ka kawo me amfani shi a wannan bagiran? Idan kai baka yarda da hadisi ba, dama ba da kai nake magana ba. Ina magana musulmai ne wannan suka yarda da hadisi. To kai baka yarda ba, dama na gayyace ka sai ka kira. Inda na so in canza topic da yanzu zan yi da kai kuma da zan tattauna da kai akan rashin yardanka. Amma yanzu topic nawa ba shi ba ne ba. Ka ce baka to me amfanin ka kira ni tunda kai baka yarda ba? Don yau na ɗauka ma na ga kiran naka ma yayi sosai, shi na daga maka. A shi na ɗauka ma irin na musulmai za ka yi magana. To ai ina magana da musulman ne da suka yarda da hadisin ne, sun nuna musu ga yadda hadisin yake, ga yadda ayan take. To in kai baka yarda ba, dama ba da kai nake magana ba. Eh, dama ba da kai nake magana ba. Allah ya huci zuciyanka. Baka yarda da hadisi ba, dama ba da kai nake magana ba. Ina magana ne da musulmai wallahi, dama da su nake magana. Ina magana da musulmai ne, amma sanda zan zauna akan wanda ba su yarda da hadisi ba, nan lokacin ka kira. A lokacin za ka ga abin da baka taba gani ba insha Allah. Amma yanzu topic nawa da musulmai nake magana ba da ku ba insha Allah. Na ga ka kira ya kai so ban san madadinsa ba. Akwai tawakkaltu ala Allah, shi mutum da ina kira ina akan ka mazan rufe ni bari kira ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Mala na ga kana kira tun da yawa, shi kana kira ka.
Malam Ahmad.
Na'am.
Kana magana da Yunus Ahmad.
To Yunus Ahmad, muna jin ka.
Malamin na kira ne in yi godiya kuma in yi ma gaskiya malaka da ƙoƙari, saboda wannan makarantar da bayan halin nan ni kamar in fasa waya na ma bakin ciki malam ka Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi.
Saka Allahu bil janna. Allah.
Amin amin.
Da zan yi rubutu da zan zama marubuci, wallahi na rubuta kan ƙoƙarin ka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya Ilimi.
Amin amin. Amin, na gode sosai wallahi, jazakumullahu khairan.
Kullum ina da kai, ina nan a Lagos, amma kullum ba ka hau wani kai karatu ka saba ba na bi ka ba da izinin Allah.
Allahu akbar. Jazakumullahu khairan.
Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Da ba na kira ne kawai in gaisuwa.
Godiya nake, asan Allahu ilaikum. Barakallahu fikum. To ina gane da ma daga kai ma zan tashi don lokacin sallah yayi. To jama'a, lokacin sallah yayi, zan tashi insha Allah. Jazakumullahu khaira, barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.